Da zan faɗa shine mutane su sani wannan sabuwar gwamnati da aka zaɓa ta Najeriya, wajibi ne a gaya wa mutane gaskiya, su daina garajen zagin shugabanni ko kuma suka su ko aibanta su. Kuskure ne wannan. Zagin shugaba haramun ne. Zagin shugaba haramun ne, kuma yana jawo wa ƙasa musiba. Haramun ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, wajibi ne da gwamna da shugaban ƙasa kai musu hamzari, ka ba su wata shekara ɗaya. Kai mai neman mukami da ka san ka wahalta musu, to a dinga ganin fuskarka, a dinga jin gaisuwarka, a dinga ganin ka cikin al'amura don kada a manta ka. Wannan babu laifi. Amma ku jama'a gari, ku ba wa shugaban ƙasa shekara guda ku saurare shi. Haka gwamnoni, ku ba su shekara guda ku saurare su. Waɗanda suka wahalta musu, to su kuma kada su yi nesa da su. Ɗaya kenan. Na biyu, wajibi ne a musu addu'a, Allah ya sa albarka a mulkinsu, ya tsare duk wata fitina da sharri a cikin mulkinsu. Wajibi ne a musu addu'a. Sannan maganar fetur da mutane suke zage-zage ko suke surutu ba daidai ba ne. Matsalarmu shine kullum da masu sharhi a gidajen radiyo da masu bayani a kafafen yaɗa labarai da social media ba sa gaya wa mutane gaskiya. Maganar fetur tun lokacin Shagari take ta taho, har da aka dinga zagin IBB bisa zalunci, babu dalili. Wannan maganar fetur a hankali ta taho. Don haka babu wani magana na zage-zage, yanayi ne. Waɗannan basukan da ake ta ci, 'yan majalisu suke mara baya a ci waɗannan basussukan, ko kuma mutanen gari kuka ɗauka ba komai, to ai su suka jawo muku. Da haka dan me za ku zo kuma kuna zagin wani? Alhali ya riga ya ce baya cikin budget. Kuma akwai wani abu da mutane suke karambani da sunan addini ko da ilimi, wai a ce wai wanda ya siyo tsohon mai wai dole sai da tsohon farashi. Wai gaya ma kai ba ɗan kasuwa ba ne. Mafi yawan mutane da malaman da akaran banan ba 'yan kasuwa ba ne, ba su san kasuwanci ba. Kawai dan kawai sun gani a ƙasar Turai a ce old stock da new stock. Ko wannan abin da kake gani a Turai, ai ma mun gani, mun za ka turan nan mun ganta ba za a ga layace mana ba. Wannan salon kasuwanci cewar a ce wannan tsohon farashi ne fan ɗaya, wannan sabon farashi ne fan 1 da sule 10. Wannan dabara ce ta kasuwanci. Amma addinin Musulunci babu dalili. Kai yanzu ka je ka siyo mai a naira miliyan 10, ka siyar da shi naira miliyan 11, kuma ya zo in ka zo in aka ce farashinsa ya tashi, za ka koma maimakon ka siyo shi miliyan 10, za ka siyo shi miliyan 15. Wanda mahaukaci ne kai za ka zo ka sayar da shi miliyan 11? Waye zai cika maka miliyan 4? Ka za ka cika? A ba ka kasuwanci ba. Mutane ba su san kasuwanci ba, su karanta kasuwanci a Musulunci ba, ba su kuma fahimce shi ba. Zai a zo a ce wai masu gidan mai suna zalunci. Wa ya ce ma in suka sayar maka da mai 200, in suka koma za su ɗauko shi? Kana ji mutane NNPC sun ce mai ba zai ƙasa da 500 ba. To in suka koma za su siyo shi, kai za ka ba su ciko? Wannan ba daidai ba ne, zalunci ne. Mutane suna son su dinga magana akan al'amari na rayuwa da sunan addini, amma ba su san shi ba. Ba daidai ba ne. Kai dai abin da kake buƙata shine mai gwamnati za ta kyautata rayuwar al'umma. Wannan shine abin da kowa zai koma kansa. Yaya za a kyautata rayuwar al'umma, sannan kuma meye abin da za a cire wa mutane raɗaɗi. Amma a ciyo bashin al'umma, waɗanda ba su da tausayi suna rigima akan yanzu fa zamanin da muke ciki yanzu magana ce ta kuɗi kawai. Ba wani abu da ya wuce kuɗi yanzu, kuma ba wata magana ta wuce capitalism, kuma lokacinsa ne yanzu. Kuma duk wani abu da yake ba kuɗi ba zai wasa da kuɗi, za a gama da shi. In ka karanta labarin da Idris Koko ya yi a cikin jarida ta, inda mu nan ba gidan radiyo ba ne, ta Daily Trust ran Lahadi waccan waccan da ya yi, ya faɗi komai da komai. Kowa kuma sai Idris Koko ɗaya ne daga cikin wani suka shugaban suka yi rayu a cikin gwamnati tun lokacin su Ahmadu Bello. Duk faɗi gaskiya. Mu daina yin, a daina gina mu akan ƙarya, a daina gina mu akan zato, a daina gina mu akan bilhu, a gina mu akan gaskiya. Wajibinmu ne mu koyi yadda za mu rayu, Wajibi ne gwamnati ta san yadda za ta inganta rayuwarmu don ta yi kyau. Gwamnoni da shugabanni, waɗannan guda biyu, su 'yan majalisa ba a zancen su, waɗannan ba abin zance ba ne. Amma da gwamnoni da shugabanni wajibi ne su san yadda za su taimaki rayuwar talaka da al'umma da 'yan kasuwa da masu ƙaramin ƙarfi, yadda rayuwarsu za ta yi kyau. Amma maganar ka zo kana zagin 'yan kasuwa masu sai da mai, saɓan Allah kake kuma haramun kake, ba karatun addini ba ne. Lokacin da aka zagi shugaban ƙasa ba haka ba ne. Shi ma ya zo ya tarar an ci bashi, kuma ya tarar wannan dokar tana nan, kuma shi bai isa ya canza wannan tsarin ba. Kuma idan da ya isa ya canza, da an yi zanga-zanga. Kuma yanzu da ya ɗauki hukuncin da wuri, ya fi masa alheri, ya kuma fi masa amfani. Kuma duk inda kaga ana zanga-zanga da hannunsu, ko ka sani ko baka sani ba, nan buƙatar su ce ba za a yi zanga-zanga ba, ko ba za a yi rigima ba, kuma zage-zagen ka ba zai taimaki komai ba. Ya kamata mu fahimci rayuwa, mu san yadda rayuwa take, mu fahimci yadda za mu kashe kuɗi, yadda za mu alkinta dukiya, mu koyi yadda ake tafi da rayuwa. Amma ba zai yiwu a ɗauko abu na gaskiya mu ko mu zo mu dinga rigima da shi ba, mu ce wai kaza kaza. Mu daina waɗannan abubuwan. Mutane ba sa son su faɗi gaskiya, shi yasa muke tafiya a ruɗani ko muke kasa fahimtar rayuwa. Da haka wajibi a gaya mutane gaskiya. Akwai.